أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da sharhin littafin Al'ajurrumiya wallafar Allama Muhammad bin Muhammad bin Dawud As-Sanhaji alaihi rahmatullah. Za mu tashi akan babul maf'uli ma'ahu. Idan an ce al-maf'uli ma'ahu, Allah ya masa rahama ce wa huwa al-ismul mansub, suna ne mai nasba, alladhi yuzkar, wanda ake ambatar sa, li bayani man fu'ila ma'ahu al-fi'l, domin a bayyana wanda aka aikata aiki tare da shi. Nahu misali, nahu qawlik, kamar faɗinka, ja al-amiru wal jaisha, dan sarki ya zo, wal jaisha kuma da ko kuma tare da runduna. Wastawal ma'u wal khashaba, ruwa ya daidaita da ice ko katako. A nan malai yana mana bayanin al-maf'ul ma'ahu, cewa sa huwa al-ismul mansub. Wannan yana nuna mana cewa al-maf'ul ma'ahu da'iman suna ne, kuma sunan nan mai nasba ne. Sannan sai ya faɗi dalilin zuwan shi wannan suna ɗin, abin da zai bambance shi daga kowane suna mansubi da yake zuwa a jumla. Ya ce alladhi yuzkaru li bayani man fu'ila ma'ahu al-fi'l, wanda shi ana ambatarsa ne dan a bayyana wanda tare da shi aka aikata aiki. Sabanin al-maf'ul min ajlihi, wanda shi kuma ismun ne mansub alladhi yuzkaru bayanan li sababi wuqu'il fi'li. Shi an ambaci al-maf'ul min ajlihi ne dan bayyana dalilin yin aiki. Ji'tu talaban lil ilmi, kaga dalilin zuwa na shine talaban. To shi kuma wannan suna ne mansubi da ake ambata a cikin zance dan a bayyana wanda aka aikata aikin da aka ambata jumla tare da shi. Kaɗan daga cikin misalin da ya ba da, ja al'amiru wal jaisha. Kaga a nan da muka ce ja al'amiru, dan sarki ya zo, ba mu fahimci cewa ya zo da kowa ba, sai da muka ce wal jaisha. To wannan wal jaisha din shi ya fa'idantar da mu cewa ya aikata zuwan tare da wa? Tare da runduna. To wannan shi ake nufi da al-maf'ulu abin nan ma'ahu. Mu sani cewa malaman nahawu sun yi ta'arifin al-maf'ulu ma'ahu da cewa ismu fadlatin ne, wato suna ne wanda yake fadla, ma'ana bayan cikar jumla yake zuwa, ba'da wawin tadullu alal ma'iyya, wanda yake zuwa bayan wata wawun wacce take ishara da cewa an aikata wani abu tare da wannan suna ɗin, al-masbuqu bi fi'lin qablahu, wanda aiki ya riga ya gabace shi, aw ma fi ma'anahu, ko abin da yake iya ɗaukar ma'anar ainihin wato shi wannan fi'ili ɗin. Ma'ana al-maf'ulu ma'ahu sharaɗinsa shine ya zama suna ne da aka faɗa bayan jumla ta kammala. Sannan nace ja al-amiru, kaga jumla ta kammala. Wal jaisha, kaga suna ne kawai ƙaruwa ya a cikin jumlar, ko ba shi jumla ɗin mufida ce. Sannan kuma aiki ya riga ya gabace shi, shine wancan ja'a ɗin. Wannan shine sharaɗin al-maf'uli ma'ahu. Suna ne mansubi wanda ya zo bayan wawun tadullu alal ma'iyya, sannan bayan sa wani aiki ya gabatar ko abin da yake ɗaukar ma'anar aiki. Wato abin da yake ɗaukar ma'anar aiki shine wato almasdar da kuma ainihin as-sifa. Al-maf'ulu ma'ahu, malamai sun tattauna akan me yasa ya zama mansubi. Wasu daga cikin malamai suna cewa al-maf'ulu ma'ahu abin da yasa zama mansubi maf'ulun bihi ne asalin sa, kamar dai al-maf'ulu, kamar wancan ainihin wato almunada da muka faɗa, kamar babin almunada wanda muka ce almunada mansubi ne, wannan ya annida ɗin ita ce ta wakilci amil ɗin shi wannan maf'ulun bihi ɗin. To shi ma wai a wannan babin akwai malaman da suke cewa al-maf'ulu ma'ahu maf'ulun bihi ne, amma amiluhu fi'ilun ne mahdhuf, amiluhu fi'ilun ne mahdhufin. Bari ba da misali da muka ce ja al-amiru wal jaisha, kaga a nan ja'a fi'lu madin, al-amiru fa'il, to mun ce al-jaisha maf'ulun ma'ahu ne, asalin sa maf'ulun bihi ne. To menene amil din shi wannan al-jaisha din wanda mai da shi mansubi? Suka ce akwai wani fi'ili mahdhuf wanda aka share, wanda za a kaddara shi, kamar misali muqaddara, wato misali sharaka, misali ja al-amiru wa sharaka al-jaisha, wato dan sarki ya zo kuma yayi tarayya da wa randuna wajen zuwan nasa. Ko kuma za mu iya kaddara labasa, mu ce ja al-amiru wa labasa al-jaisha.
Wato ɗan sarki ya zo, amma ya yi zuwan nasa ya cakuɗa da runduna. Kuma za mu iya cewa sahaba, muƙaddara sahaba, mu ce ja al'amiru, sai muƙaddara wa sahaba, ai wa sahaba aljaisha. Ɗan sarki ya zo alhalin yana tafa tare da, yana mai abokantakar ainihin runduna. Haka wasu malamai suka faɗa, suka ce maf'ulun bihi ne bi fi'lin mahdhufin taqdiruhu sharaka ko labasa ko sahaba. Haka za mu faɗa game da wastawal ma'u wal khashabata, ai istawal ma'u wa sharaka al khashabata, ai fi istiwa'ihi. Ko mu ce istawal ma'u wa labasa al khashabata fi istiwa'ihi kenan. Ko mu ce wastawal ma'u wa sahaba al khashabata, ai fi istiwa'ihi. Haka wasu malaman suka faɗa, yayin da wasu suka ce a'a, kawai shi al-maf'ulu ma'ahu ismu fadlatin ne, ismu fadla, wato suna ne, ismun ne da ya zo kawai ƙaruwa ya bayan tamamin jumla dan ya fa'idantar da ma'iyya, domin wannan wawun ɗin tadullu alal ma'iyya, eh, tadullu alal ma'iyya. Dan haka ba buƙatar a ce maf'ulun bihi ne, usulubi ne na Larabawa kawai. Wannan ne yasa wasu ma suka yi saɓani, malamai suka yi saɓani akan shin al-maf'ulu ma'ahu sama'i ne ko qiyasi ne. Abul Hasan al-Akhfash, Allah ya masa rahama, yana cewa a qiyasi, a sama'i ne, ba za a qiyasi ba. Haka yadda dai aka iya kalmomin da aka ji Larabawa sun yi amfani da su, iya jumlolin da aka ji a bayan bakin Larabawa sun kawo su da sigar al-maf'ulu ma'ahu, su kaɗai za a yi wa, bai halatta a ƙiyasta wasu akan su ba. Amma jumhurin malamai sun tafi akan cewa ƙiyasi ne, kuma wannan shine rajihar magana. Za a iya ƙiyasta kalmomi da yawa akai, za ka iya faɗin abin da ka ga dama. Za ka iya cewa misali, za ka ce ja'a Muhammadun, misali, wa tullaba, misali ja'a Muhammadun wa tullaba. Za ka iya ba da misalai daga kanka. Don haka ƙiyasi ne, ba sama'i ba ne a bisa magana wacce take ainihin rajiha. Wannan shine al-maf'ulu ma'ahu. Banda wannan akwai wasu bayanan, ambatansu zai iya zamantowa at-tashwish ga ɗalibi, wannan yasa na takaita akai. Abin da ya kamata mu lura shine shi al-maf'ulu ma'ahu yana da fuska biyu. Zaka iya mai da shi al-maf'ulu ma'ahu, kuma in ka ga dama zaka iya juya wannan wawan ɗin ta kuma wawul atafi, ka ce ja al-amiru wal jaishu, shikenan ta kuma wawul atafi. In ka ga dama ka ce wal jaisha, wawun ɗin ta kuma wawun tadullu ala al-ma'iyya, shikenan ya koma al-maf'ulu ma'ahu. In ka ga dama ka ce ja al-amiru wal jaisha, ja al-amiru wal jaisha, sai zamanto al jaisha a nan ya koma, za ka iya cewa ja al-amiru wal jaishu kai, shikenan wawun ɗin ta zama wawul ataf, ba wawun bace tadullu ala al-ma'iyya. Duk da yake akwai malaman da suke sanya wasu sharuɗa cewa ya kasance shi amil ɗin, wato fi'ilin da ya gabata, amil ɗin ya zamanto za'ifi ne ko kuwa ya kasance aqwa, da dai maganganu kala-kala da malamai suke, amma mun takaita haka dan ya zama ɗalibai sun fahimci abin daidai da ƙwaƙwalwarsu. Allah ya masa rahama ya ce wa amma khabaru kana wa akhawatuha wasmu inna wa akhawatuha faqad taqaddama dhikruhuma fil marfu'at. Amma khabar ɗin kana da ƴan uwanta da khabar ɗin inna da ƴan uwanta, ambatan su ya gabata a babin al-marfu'at. Abin da yasa malam ya faɗi wannan, in muka tuna a baya malam ya ce babul mansubat, babin da yake bayani da me sunayen da suke mansubai ne, sai lissafo abubuwan da kowannensu mansubi ne. To daga cikin ababen da aka lissafa mansubai ne akwai khabaru kana, domin da inda khabaru kana yake mansubun ne, kamar ka ce kana Allahu ghafuran, kaga ghafuran mansub ne. To tunda muna magana ne akan babul mansubat, kaga dole mu ambaci khabaru kana a ciki. To amma tunda ya riga ya gabata a babun kana da ƴan uwanta, ba ma buƙatar sai mun ƙara maimaita shi a nan. Haka ismu inna shi ma duk inda yake mansubi ne, kamar ka ce inna Allaha ghafurun, kaga lafzul jalala a nan mansubun ne da inna. To tunda shi ma ya riga ya gabata bayanin sa a babun inna, ba ma buƙatar sai mun maimaita shi a nan. Shine ma'anar faɗin malam wa amma khabaru kana wa akhawatuha, ko wa amma khabaru kana wa akhawatiha wasmu inna wa akhawatiha faqad taqaddama dhikruhuma fil marfu'at. Ambatan su ya gabata a babun marfu'at, da haka ba ma buƙatar sai mun ambace su a babun almansubat, domin bayanin da muka yi a babun almarfu'at na cewa dukkan almarfu'at ɗin nan, wato ita kana marfu'a wacce take da yan uwanta, khabarin su mansubi ne, ita kuma inna ainihin khabar ɗinta ne marfu'i. Kaga a babun almarfu'at an riga an ambaci, an yi ishara da mansubat ɗinsu. Da aka ce faqad taqaddama dhikruhuma fil marfu'at. Wa kadhalika tawabi', haka tawabi' Su ne me at-tawabi'ul arba'a, su ne wato me an-na'at wal badal wal ataf wat tawkid. Wayannan abubuwa ƙwaya huɗu su ba mun faɗi hukuncin su a cikin babu tawabi. Wato muka ce idan al-matbu' abin da suka bi marfu'i ne, to su ma marfu'ai ne, in mansubi ne su ma mansubai ne. Misali, mu ba da misali da me an-na'at. Misali mu ce ja'a at-talibu, kaga at-talibu fa'ilun marfu'un, az-zakiyyu, kaga a nan az-zakiyyu kaga tabi', wato na'at ne na me at-talibu, tunda yake marfu'i ne shi ma man'ut marfu'i ne shi ma sai marfu'i. Amma da aka ce ra'aytu taliba az-zakiyya, kaga az-zakiyya na'at ne na at-talib, kaga tunda at-talib mansub ne maf'ulun bihi, to shi ma an-na'at sai zama mansubi. Da haka at-tawabi' suna iya zama marfu'ai idan matbu'in su marfu'i ne, suna iya zama mansubai haka majrurai. To su ma gabatan babin bayanin su na at-tawabi' waɗanda suke mansubai ya riga ya gabata a babin at-tawabi', faqad taqaddamat hunaka, bayanin su ya gabata a can, ba mu buƙatar sai mun manta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, ba mu buƙatar sai mun maimaita a nan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya amfanar da mu. Wa sallallahu.